Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da dare, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan dare, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu. To, Allah dai ya yi tun da muka shiga sabuwar shekara, wato ba mu samu mun fito mun ce wani abu a wannan gida ba, amma komai nufi ne na Ubangiji. Ina yi wa dukkan 'yan uwa al'ummar Annabi maza da mata, barkanmu da shiga sabuwar shekara, wato ta wato Turawa. Albarkar da ke cikin wannan wato shekarar da muka shiga, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu bijahi sayyidis sadati. Dukkan wanda yake nufin mu da mugun nufi, Allah ka mayar kansa. Wanda yake nufin mu da alkhairi kuma, Allah ka biya musu buƙatunsu. Alkhairi duk inda yake, Allah ka kusanto mana da shi ya dawo kusa da mu kuma ya sa rabonmu ne. Dukkan inda rabonmu ya kasance, Allah ka sa mu ci shi cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. Allah ka azurta mu da arziki mai yawa mai albarka, ka rufa mana asiri, ka hana mu ƙyashi da hassada da abin da ka mallaka mana. Ka ba mu ikon aikata alkhairi ga dukkan damar da ka ba mu bijahi sayyidis sadati. To 'yan uwa masu albarka, wato mun ƙudurta niyya ta cewa in Allah ya so ya yarda a wannan watan za mu ɗan kakkawo sirrika, ko da dai ba mu kawo tasrifi ba, za mu kawo manya-manyan sirrika mujarrababbu shahararru wanda muka yarda da su wajen wato sirrin kiran kuɗi, wato jalabi na samun manyan kuɗaɗe. Ko da a ce baka da sana'a, da buɗi na kasuwa, da buɗin harkoki, da warwarewar al'amura, insha Allahu. To ga dai ɗaya mun fara kawowa. Wannan sirri ne na kiran kuɗi. Mun so mu kawo tasrifi, amma to muna buƙatar wato mu kawo sirrin da kowane mutum a wannan gida zai iya aikata shi ne. Sakamakon shi tasrifi da kuke gani, dole sai an saki kuɗi, an sai turare, kuma a sai turaren ma in ba mai kyau ba ne a zo a samu matsala. To amma in aka ce jalabi ne, za ka ga turarensa ba shi da tsada sosai in Allah ya so ya yarda. To wannan dai akwai, in ba ku manta ba, a baya na ba da wani sirri mai ƙarfin gaske na sabulu wanda ake haɗa shi da turaren nafsul jinni. To wannan shi ma dai ɗaya daga cikin kaifiyoyi na wannan turaren mai amfani ne. Wannan turaren da kuke gani turare ne mai ƙarfin gaske, turare ne mai kyau kuma mai kaifiyoyi na sirrika daban-daban. In Allah ya ba mu iko za mu fito da ko da a ce sirrikansa ne guda biyar, insha Allahu. Daga cikin sirrikan da wannan turaren yake da shi, yana da sirri wato na kiran ruhani. Ya zo ku yi magana da shi, amma shi ba mallakarsa ake ba. Kira ne na wucin gadi, ya biya maka buƙatarka ya tafi, insha Allahu. To dai a taƙaice dai za mu shiga bayanin wannan sirri mai albarka. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske na kiran kuɗi. In dai kana so ka kira kuɗi su zo cikin yardar Ubangiji, ka samu a cikin taskar Allah. Idan aka ce kiran kuɗi, ba wai ina nufin mutum ya kira kuɗi ko su sauka daga sama ko makamancin haka ba. A'a, ba haka nake nufi ba. Kiran kuɗi, abin da nake nufi da kiran kuɗi, Allah ya kawo maka su cikin gaggawa, cikin ƙanƙanin lokaci, kaga Allah ya buɗo maka da hanya, ko wani ya zo ya baka kyautar su, ko kuma ka yi wani ƙaramin aiki wanda bai kai wannan kuɗin ba a ɗauka a baka, ko kuma ka samu ta wajen da kake kasuwancinka a ɗauka a baka, ko ka ga ƙofofi sun buɗe maka ta inda baka tsammani. To wannan shi nake nufi, insha Allahu. Abin da nake nufi da wato kiran kuɗi kenan. Don haka 'yan uwa, da Allah a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan sirrin. Mace ko namiji ko waye zai iya amfani da wannan sirrin, kuma in dai ya yi zai ji daɗinsa cikin yardar Ubangiji. Fatanmu duk abin da mutum ya jarraba ya dace, Allah ya taimake mu kuma. To 'yan uwa, a taƙaice dai wannan sirrin kamar yadda kuke ganin wannan hoton, fatar kare ce. Fatar kare ga ta nan, mun ɗauko hotonta mun turo muku saboda wato gudun matsala. Fatar kare ana samo ta. Idan aka samo fatar kare sai a samu kuma gashin hankaka. Kowa dai ya san hankaka, insha Allahu. Daga nan kuma sai a samu wato furen tumfafiya. Idan aka samu furen tumfafiya, shi kenan, sai a zo sai a samu wato kamar ko turmi haka, sai a daka. Wannan almakashin, wannan fatar kare ɗin da gashin nan, saboda ba za su daku ba, za a iya yayyanka su, a yayyanka su gutsun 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 gutsun. In aka yayyanka su sai a zo sai a haɗe su da wannan furen tumfafiyan, sai a dake su waje ɗaya. In suka haɗu shi kenan, sai a kawo wannan da yake da suna turaren nan.
Turaren nan da na faɗa a baya, nafsul jinni. Idan aka kawo shi sai a zuba shi a cikin wannan wato abubuwan da aka dake aka haɗe waje ɗayan nan. In aka zuba su shi kenan aikin ya haɗu. To da Allah kullum ana yin aikin ne tsawon kwana 7. Za ka yi mamaki ɗan uwa in dai ka yi amfani da wannan sirrin. Da Allah ba na so in cika baki akan wannan sirrin, amma ka yi amfani da shi. Ka gwada yin ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga biyan buƙata cikin yardar Allah. In Allah ya so ya yarda. In dai ka ga ka yi aikin nan ba ka dace ba, sai dai gaskiya in jinnu ne suke baka matsala, suke ɓata maka ayyukanka ko makamancin haka. Ko kuma an yi maka wani jifa wanda duk aikin da kai zai lalace, aikin nan ba zai yi tasiri ba. Sai dai in kana da wannan matsaltsalin. Amma in dai baka da wannan matsaltsalin, to ko baka da ƙarfin mustajaba, ka yi wannan sirrin sai ya tashi in sha Allahu. Don haka 'yan uwa, wato daga lokacin da aka ce ka gama wannan haɗa wannan hayaƙin, to zan muku bayanin yadda za ka yi amfani da shi yanzu yanzun nan. To yadda ake amfani da su, da Allah kullum ko da safe ko da rana ko da daddare, amma an so ka yi da daddare saboda shi aiki, kowane aiki da kuka gani yana buƙatar wato shiru, rashin hayaniya. Saboda abin da ya sa aka ce ba a son ka ringa yin aiki da rana ko makamancin haka, akwai hayaniya ta mutane. To su kuma taurari idan kana yin aiki kana ambaton Ubangiji ko kuma kana yin wani aiki wanda ya shafi na almajiranci, taurarin nan naka fa suna saukowa ƙasa ƙasa ne. Da ka yi aikin nan sai su ɗaga addu'an nan taka tayi sama. To idan aka ce kuma wato taurarin nan naka ana yawan hayaniya, to gaba ɗaya haske ne, wannan hayaniya ce take sa su su yi duhu. Sai hasken wato addu'ar taka ya disashe. Haka abun yake. To amma in ka samu natsuwa ka bari sai da daddare ko makamancin haka, ko in za ka kwanta duk yadda ka yi, in ma ka yi da ranan babu matsala dai 'yan uwa. Yauwa shi kenan sai ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka zo ka yi hayaƙi ne. Kullum za ka zo ka yi hayaƙi. Kana hayaƙa wannan, kana hayaƙa jikinka. Kana hayaƙa jikinka, kana ambaton adadin kuɗin da kake so ko kuma kana ambatar buƙatar kuɗin da kake so. In ka ga dama za ka iya kawai ambata almalu. Ba ka san adadin kuɗin da za su zo maka ba kenan. In kuma akwai waɗansu kuɗaɗe da kake so su zo maka cikin ƙanƙanin lokaci, za ka ringa ambatansu. Za ka ringa ambatansu kana wannan turaren. Haka za ka yi tsawon kwana 7 in sha Allahu. In dai Allah ya so ya yarda, kafin wannan satin za ka gani ko za ki gani biyan buƙata. In Allah ya yarda za ki ga kuɗi sun zo miki ta inda ba ka tsammani ko ta wace hanya. Ba mutum baya iya tunanin ya ce ta wata hanya zai samu domin Allah wato yana da ƙofofi daban daban ta yadda zai kawo miki kuɗi ko zai kawo maka kuɗi ta inda ba ka tsammani. Allah ya taimake mu, ya cika mana burin mu kuma ya biya mana buƙatun mu bijahi sayyidis sadati.